A daidai irin wannan lokaci da damuna ke shirin tahowa, kamar yadda suka saba, da'irar birnin Maraɗi suke da alhakin aikin yasar magudanan ruwa ko kwalbati da ke ɗaukar ruwa zuwa bayan gari. A bana ma tuni dai wannan aiki aka soma shi. Ko menene amfanin kwalbati da ma saƙon shi ga al'ummar Maraɗi? Murtala Fakashitu, shugaban da'ira, ya yi jawabi.
Kwalbati magudanar ruwa ce, saboda lokacin damuna in an samu ruwan sama sun sabka, ruwa su shiga cikin kwalbati su wuce ba tare da sun shiga cikin gidajen mutane suna masu ɓanna ba. Amma abin da muke fuskanta da shekara da damuna ta wuce, sai gani wannan kwalbati ana zuba shara cikin shi, wasu ma suna rihe shi gaba ɗaya. Kuma da shekara sai an ƙara sa kuɗi na al'umma, kuma an ƙara ba ɗan kwangila don a sake tone shi. Kenan kaga abu ne wanda ana sakawa ana tumkewa. Kenan kira da ke gare mu ga al'umma na a kiyaye, akwai wurin zuba shara, kowa ya sani, akwai kwandunan shara, kuma akwai bayan gari da mutane ke zuwa can suna kaiwa cikin gonaki. Kenan muna kira ga mutane, dan Allah dan Annabi, kwalbati ba wurin zuba shara bane. In dai ana so a ci gaba, in dai ana so baɗi kuɗaɗen da za a yasa kwalbati a sa su ga wani aiki na ci gaba, to sai mutane sun kiyaye.
Dangance da wannan aiki na yasar kwalbati da ake yi, wanda shekara ba ta zagayowa, yakan cika da shara da wasu al'umma ke zubarwa da ba muhallinta ba ne. Hakan yasa muka zagaya a cikin garin na Maraɗi domin jin mabambantan ra'ayoyin al'umma da ma tsokacinsu game da haka.
Ni ana ce mana Habibu Dona. Sharar kwalbati bakin gwalgwado duk shekara ana yi. Kokenmu ga gwamnati in suna zama samu, muna ganin ƙarin sauƙi in ya samu a ɗan ƙara masa tsawo. Nan unguwa ba mu bari ana zuba shara. Duk in ka ga shara ta zo, ta ga wata unguwa ce ke zuwa nan wurin.
Sunana Rabi'atu Irawan Bai. Muna son a maido mu malaman tsafta bisa kan makwabta da junanmu, ko ruwa ake yi ana zubo kashi ana cutar da makwabta.
Sunana Sa'ad Isa Chamago, a nan Bagalan Rijiyar Wambai. To, ban matsala mai da bata ba ta yi wurin zuba shara, ko kuma ta yi motoci wanda suna bi unguwa unguwa, tana tsaya ga wuri ana hiddo shara ana zuba mata.
Sunana Hawwa'u Abdu. Gaskiya in dai mutum yana da hankali, ya san ka'idar yadda ta kamata. Bai kamata ba shara a ce a sa ta cikin ruwan dauɗa, shine gota, amma shara cikin daji ta kamace ta. In ka sa kwalbati shara kenan ka kwalara gidanka, ba lahin kowa bane, lahin ka ne.
Sunana Basira Yawo. Bakin gwargwado duk wanda magani za a yi mana mai jawabi ya bari ka a zuba.
Sunana Hadi Hussein. Shi wanda ke gabatar da aikin nan ba bako ba ne. In kai lissahi, an yi aikin nan da shi kan ya zo da'ira. Yanzu kuma ya zo da'ira. Yan gari su ne ya kamata su kama mai yanda yake yin aikin nan, su ma su kula tun da su ne ake yi mashi.
Sunana Lauli Ibrahim. Wannan kuɗi da ake hidda ana bada ana hiddo wannan dauɗa. In abin a ce ba a sa wannan dauɗa ce, wannan kuɗi za su unhwanin mu da yawa wuri cikin gari, za a mu aika da su kala kala. Wannan ɓanna da ake samu a gangare, idan ruwa sun hinkura sun zo sun rasa hanyar su, sai su fashe su shiga su watsu su yi ɓanna. Da a ce ba a zuba shara, ba mu samun sabro, ba mu samu wannan ɓanna ko a nan watan nan. Kenan mutane ya kamata su yi haƙuri, kuma ita hukuma da kanta, in aka ce sai an jira mutum ya gyara da kanshi, dole ne sai an ɗauki mataki kan wannan abu.
Sunana Isiya yan Banana. Gaskiya aika suna yin kyau. Ali ɗan tsoho, wannan hanyoyi da aka yi, aika ga an daɗe ana jira ba su samu ba. Amma Allah ya kawo lokaci sun samu, kuma aiki ya yi kyau gaskiya, sai dai a yi ma Allah godiya, kuma a yi ma gwamnati a da Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa game da ayyukan da take yi.
Babba in ya gani yaro zai tilla shara cikin kwatami, ya tsawatar da shi, kai ya ce a ai shi ba ruwan shi, gwamnati ke aiki. Me in wurin na ya tushe ko gwamnati ya zo ya aiki, me kai kan a zo a yi aikin ka ƙwaru. Kenan akwai abubuwa da dama wanda talakawa kamata su ma su dinga kama, kamar shara a bar zuba cikin kwatami. Kwatami ba wurin zuba shara bane.
Sunana dai Basiru Lambisa. Shugaban da'ira yana aiki mai kyau kenan, dan saboda hakan ga muke addu'a Allah saka mai da alheri, Allah ƙara mai ƙarfin gwiwa bisa kan ayyukan shi.
Su ma masu wannan aiki na yasar kwalbati sun koka da irin ababen hatsarin da suke gamuwa da su a yayin wannan aiki.
Ni ne Haruna Musa, wannan matsayina ni ke bima wanda ke kula da lebara. Kaga na ɗaya muna iske kwalabe, an kashe kwalabe an jefa. Wani wuri mai iske an kwaso shara an zo an zuba, saboda mutanen in muka biye musu wani wurin mu haɗa zami. Mu ma 'yan Nijar ne, 'yan ƙasa ne, kuma 'yan kishin garinmu ne muke yi. Ya kamata a dibi darajar mutane, a san abin da ake yi.
Leda wadda ta kawo ita ya kamata a ce mun samu cikin kwalbati, amma bai dace ba a ce kwalba a jewa. Akwai inda kunkaye ma ni birgi ne saka muke iskewa, amma ba yiwuwa a ce kwalbati a maida shi kamar shishi.
Rashin biyan haraji da ke matsayin wajibi ga kowane ɗan ƙasa na cikin abin da ke mai da hannun agogo baya a cikin lamarin gyaran kowace da'ira. Ko mi Murtala Fakashatu, shugaban da'irar ta Maraɗi, zai cewa game da haka?
Muna jan hankalin mutane na cewa su raka mu da addu'a kuma su raka mu da biyan lanhu. Tunda wannan aiki aikace-aikace da ake yi da kuɗaɗen da ake amsa na lanhu ake samu a yi su, kuɗi wanda ake ce ma kuɗin shara 300 da shekara. In dukkan al'umma da'irar birnin Maraɗi wanda ya kamata su biya ta za su biyan ta, ana iya haɗa kuɗi da shekara. Kaka abu ne mai muhimmanci, abu ne wanda duk wasu matsaloli wanda su tunkaro muna iya zuwa da mu magance su da wannan gudunmuwa na biyan lanhu. Kenan kiran da za mu ƙarshe da ga mutane na su mai da hankali ga biyan lanhu. Tunda ko masu hannu da shuni da ke taimaka mu da kuɗin lanhon garin su ne, in sun biya bukatocin su raga suke zo suna taimaka mutane. Kenan mu mu kama mu yi kanmu da kanmu, ba kullum mu jira ba sai an zo an mamu. Kenan ita kanta al'umma in ta tsara kanta, to wallahi mun ishe kanmu.
Wasu daga cikin al'ummar da'irar ta Maraɗi sun fahimci fa'ida da kuma alfanun da ke akwai a cikin biyan harajin, hakan ne yasa suka kirayi takwarorinsu sauran 'yan ƙasa da su biya wannan haƙƙi da ya rataya kansu.
Biyan haraji yana ɗaya daga cikin abin da ke taimaka ma gwamnatin gari. Menene gwamnatin gari? Tunda sai sun samu wannan kuɗaɗen za su ɗaukan mutanen da za su yin wannan aiki, kuma aiki ne wanga na ƙarhi wanda duk wanda za a shi in san samu ne a ce an zuba mashi kuɗi masu kabri yanda zai zuwa ya kula da lahiyar shi.
Kiran da ke gare mu kenan, su ji tsoron Allah, su wanda ba su biyan harajin nan su kora biyan shi kenan da a taimaka ma talakawa, saboda talakawa mu gaskiya suna cikin wani yanayi, ko ba gaskiya ba.
Tunda shi haraji kawai ka'ida ne, dole ne sai da shi. In ba da shi wasu abubuwan ba su raguwa. Sai dai a diba a gani ta hanyar da ya kamata a anshe shi yanda ba za a cutata ma kowa ba, a anshe shi ta hanyar nasiha, amma ai haraji dole ne.
Matsalolin da wannan da'ira ta Maraɗi ke fuskanta na ci gaba da warwarewa ta kowane fanni daga hawan shugabannin da ke jagoranci a yanzu idan aka waiga a tsawon shekarar da ta gabata. Ƙarshen wannan shiri kenan da ma'aikatar da'ira ce ta ɗauki nauyin shi, Almansur TV suka gabatar. Mansur Sani da na jagoranci shirin nake cewa ku tarbe mu a wani lokaci a cikin shirin da'irar mu.